Ce imani yazidu bitta'a, yana ƙaruwa da biyayya ga Allah subhanahu wataala. In kai ibada ka ƙara imani, in kai sallah ka ƙara imani, in ka ƙara ilimi ka ƙara imani. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah su ne malamai. Wanda bai ba karatu bai san ba ma imani, barantana ya ji tsoron Allah. Shi yasa a dage ai karatu, a mai da hankali kan karatu. Kuma malamai suke cewa imani yana raguwa da ma'asiya, saban Allah. Duk mutumin da yake saban Allah ya san da cewa daidai gwargwadon saban Allah da ya daidai gwargwadon ragewa imanin da ya. Shi yasa a wasu hadisai manzo Allah ke cewa mai yin sata bai yin sata yana da cikar imani, haka mai yin ƙwace, haka mutumin da zai zo ya yi laifuka zina bayya yin a lokacin da yake cika imani. Imani yana raguwa da saban Allah, kowa ya san da haka. In ka ci haram imaninka ya ragu, in ka yi aiki na asha imaninka ya ragu. Don haka ka yi ƙoƙari ka tuba zuwa ga Allah, ka dage da ayyuka na ƙwarai domin ka ƙara tanmiya ta imaninka. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa mumunai su ne wanda in aka ambaci sunan Allah suna jin tsoro, su samu tsoron Allah, kuma su ne wanda daga an sabko da aya in aka yi musu wa'azi, aka yi musu nasiha, suna ƙara imani. Sahabbai sun kasance suna cewa mu tayi majalisin manzo Allah sama ya mana wa'azi don mu ƙara imani. Shi kuma saɓanin haka munafiki shine kullum shi kuma a cikin ragowar imani yake. Manzo Allah sallallahu ya bayyana mana rukunin imani, dukkanin bawa dole ne ya haƙƙaƙa su. Rukuni na farko al-imani billah, imani da Allah subhanahu wataala, ka yi imani da wujudullah, samuwa Allah, ka yi imani da tauhidi a rububiyya, Allah shi ya halicci kowa, shi yake arzuta kowa, shi yake juya lamarka na duniya, duk wani abin da ka gani dai na halitta Allah ne yake. Ka yi imani kuma hallo da me yake suna ubudiyatullah wa uluhiyyatihi, dukkanin dangi na bauta na ibada, ta magana ce ko ta aiki, dukkan ta Allah kaɗai cancanta awa. Ka kudirce haka, in ka ga wani yana yi ta ga wani Allah, ka kudirce cewa kafirci ne wannan. Sannan kuma hallo ka yi imani da al'asma wa sifat, Allah yana da sunaye da siffofin shi wanda ya faɗi a Qur'ani, manzo Allah ya faɗi, to ka yi imani da su. Allah ya daidaita kan al'arshi, kakka yi jayayya. Daga cikin sunayen Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, kakka yi jayayya. Allah yana da hannu, manzo Allah ya tabbatar, Al-Qur'ani ya tabbatar, kakka yi jayayya. Ba naka ba ne ba, abin ya yi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Kaka sa tunanin kafirai da suke sanyawa akan ta'til sifatillah. Wannan rukuni na farko. Rukuni na biyu